Tarihi na sunan Allah nake sawa farkon magana da ƙarewa, ba zai yi na manta wannan ba. Tsira Allah amincinka ƙara ga Rasulu manzanka, ban bar alai sahabbai ba. Tarihi na kake nema, to gashi bara na shaida ma, ba tare da ɓata loto ba. Suna na Sani Yusuf ni, an haifan 68 gani a Kano ba gefe Zazzau ba. A Ayagi aka yi tare nona a gaban baba da babana, sannan ban zan maraya ba. Tushenmu yana garin Yalwa, ai Yalwan ɗan ziyar nawa, Rimin Gado ba na ƙira ba. Na fara karanta Ƙur'ani gun baba da shi ya haife ni, ba zan manta da wannan ba. Daga nan kuma sai ya ɗauke ni makaranta can ya miƙa ni, ta allo ba ta buku ba. Dan shi babanmu malam ne, mahaddacin Ƙur'ani ne, ni ne ban sami hadda ba. Amma na ta gaza sosai, na sauka kamar biyar ba wai ban samu kafin tulawa ba. Sai na koma kan biɗar ilimi na huɗu a nan fa na yi kaimi don ba wasa na zauna ba. Malam Ado kana jina, bayan rasuwar mahaifina aka sani firamare duba. Warure na yi firamare, bayan na yi ta na ƙare sai na gaba ba da duli ba. TBTC na zarce nan na fara sakandire kenan, amma ba nan na ƙare ba. Ra'ayina sai ya koma kan koyarwa, sai na koma can CEC ban yi wasa ba. Da na kammala yin giretu sai na koma kasuwa ba wai sannan ban nemi aiki ba. Kadeji in na yi mazance sai jari na ya lalace, ban sami abin a juya ba. Harka ta fara cuɗewa nan take na kama koyarwa a firabere ba a gwamnati ba. Sai na san canjin gurin aiki, local government ta ban aiki ba wai na zama a ofis ba. Aka ban aiki na malanta a cikin ƙaramar hukuma ta nan da ba za na manta ba. Bayan an ƙirƙiro Gwale, ni ma na yi marhabun lale, aka mai sancan na ce baba. Daga Gwale na nemi yarjewa in je in ƙara gogewa da karatu ba giretu ba. Na cike jan fam a nan take aka ban gurbi a biyu ke na DE yan muje na gaba. Sai ne ɗamara na ja ƙaimi, difloma na akan ilimi education ba da ɗuli ba. Da na ƙare ban tsaya nan ba, safi zarce na zuwa na gaba don bai dace na huta ba. Sai Hausa Department suka ban dama in karanta BA nan IBA Hausa ba mas ba. Na so in sake komawa na yi masters zai fi dacewa, har yau ban sami damar ba. Kuma na aure da matata, ‘ya'yanmu bakwai da ni da ita, sai mai ya rage da ban ce ba. Maza huɗu duk suna raye, mata uku kaji ba ɓoye ta bakwai matakai a yaye ba. Amma na ƙara yin aure ta biyun mun haifi ‘ya tare, sai dai ba za na ƙara ba. Hobi za a yi irin nawa komai na fi so ake cewa, to gashi ba za na ɓoye ba. Komai a yi gaskiya guna, ƙarya ko yaudara suna ban yarda da ɗai a wannan ba. Komai na yi gaskiya, komai a yi gaskiya guna, ƙarya ko yaudara auna ban yarda da ɗaya a wannan ba.
Sutura kwafara nake ƙauna, yanayi kuwa damuna raina ya fi so kuma ban kira nin ba. Sana'a ta yanzu koyarwa, autar sana'a ake cewa, amma ni ban aminta ba. Duk da ba a promotion ba duty post, ina kishin sana'ar ba za na daina ba. Wataran ma har kuɗin hutu an cinye ku ta ɓaɓato, amma ba za su ba da ba. Bar wannan har da ran bonus an cinye gwamnatin ta gwamna bai ba da hakin ba. A taƙaice na baka tarihi na dai faɗi na wasai sharhi in za ka yi ban hana ai ba. Na gode wa gwani Allah, kun san aikinmu la haula ba ƙarfi ko dabara ba. Allah sa ka sami amsar ka, tarihi yanzu na ya aik tarihi na anan ya cika, ban tauye ko kalilan ba. Allah sa ka sami amsar ka, tarihi yanzu nan ya cika, ban tauye ko kalilan ba. Sani Yusuf a nan zai sa aya a cikin bayaninsa, sai kai min tambaya ta gaba.
To, unguwar Agi, a nan na wayi gari na gani, ban san wani waje ba fiye da ita. Tun ina ƙarami, ina jin kasan mun zauna lungun kwari na wanda ake cewa kwarin Yarbawa can kusa da Ziri. Sannan akwai wani mutum da ake kira Alhaji Bala Mai Dutse, shine wan mahaifina wanda shine sanadin zuwan mahaifina unguwar Ayagi. Kuma in ka duba mafi yawan mutanen garin Yalwan Ɗanziyal suna nan a unguwar Ayagi da yawan gaske. To, an kai ne wata makaranta ne a unguwar Garangama gurin wani malami da ake kira Malam Uzairu, abokin mahaifina ne. Eh, na rubuta waƙoƙi da dama akan yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Da muna kwaikwayar karin wasu waƙoƙi, kuma har Allah ba mu iko muke ƙirƙira ta hanyar da ake bi ainihin tsararriya, kamar ce ta bin ƙa'ida irin ta bin bahari da ainihin tsarin arudi da wanda muka ɗan fahimta kuma muke ɗora su a kai. Za ka ga yanzu wasu suna kai, amma wasu can na farko duk da muka yi ba sa kan wani bahari ko in ce tsari na arudi. Muna yi ne dai kawai kai tsaye saboda sha'awa kuma da ƙaunar abun. To daga baya kuma na shiga, na yi waƙoƙi daban-daban. Na shiga a fagen ainihin harkar fina-finan Hausa, na yi waƙoƙi nan ma da yawa. Kuma na yi waƙoƙi da suka shafi faɗakarwa, wa'azantarwa da soyayya. Ita waƙar da na fara, ita na kwaikwayi ta wani mutum da ake kira Shekara, wanda yawa a Najeriya yake cewa Allah ka taimaki uwar gida Najeriya a cikin zamanta na zamanin jamhuriya. To ni kuma na canja ta zuwa yabon Annabi. Tana nan a rubuce amma ba ta kusa, bani da baiti ko ɗaya a ka yanzu. Ni ban san wata ƙungiya ta mawaƙa ba fiye da Ushaƙan Nabi. Dama ita muke bi farko, mun kwaikwayi abin muna bibiyar su ko da yaushe suna majalisi muna zuwa. To kuma har Allah ya ba mu ikon mu ma muna rubuta waƙa, wato ƙungiyar Ushaƙan Nabi. Ni ɗan ƙungiyar ne, da ni ne mataimakin sakatare a ƙungiyar ma. Kuma yanzu ina cikin kwamitin gyaran ƙasida har yanzu. Kuma ba ni da wata ƙungiya sai ƙungiyar da Malam Rufa'i ya kafa. Ita ma ya neme mu mu shiga, ta ce to amma mu 'yan ƙungiyar Ushaku ne, kuma duk ƙungiyoyin nan manufarsu ɗaya, aikin yabo ne ga Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba mu zama memba ba, sai muka zama kamar iyayen ƙungiya a wajensa. Banda haka ba mu shiga wata ƙungiya ba. Eh, mun taɓa rubuta littafin tarihin Sarkin Ban Kano tare da abokina Ado Ahmad Gidan Dabino. Kuma ya yi ƙoƙarin in rubuta littafin soyayya, amma dai ban kai ga rubutawa ba saboda irin nawa hangen da kuma wani dalili. Amma dai na ba da gudummawa sosai akan rubutun nasa, musamman a littafinsa Inda So da Ƙauna. Mafi yawan waƙoƙin ciki ma ni ne na rubuta. Sannan da tare za mu rubuta, to kuma duk muka watsar da abun dai ba mu ɗauka kamar yadda shi ya ɗauka da muhimmanci ba. Don haka har ya kai ga wallafa, sai dai gudunmawa da muka bayar. To amma ni ban yi littafi na soyayya ba, ban rubuta ba.
Kuma ban yi wani littafi ba sai wannan da muka rubuta tare na tarihin Sarkin Ban Kano tare da ni da Ado Ahmad Gidan Dabino. Kuma na yi tunanin rubuta wani littafi shi ma a game da ainihin auratayya, sai kuma na ga wasu sun yi, to don haka ni ma ban yi ba sai na bar shi kawai. Amma ni ban kai ga rubuta littafi ba. Kamar yadda na faɗa maka tun farko, ni ban da ƙungiyar Ushaku ban taɓa shiga wata ƙungiya da sunan ta ƙungiyoyin sha'irai ko na yabo ko na wata ƙungiya ba. Gaskiya ni ban cika son ma yin ƙungiyanci ba. Ba na son ƙungiya wallahi. Amma dai ƙungiyar Ushaku har yau a nan nake, ban fita ba, ban taɓa kuma shiga wata ƙungiya ba. Kamar yadda na gaya ma cewa can Rufa'i marigayi, Allah ya kansa gafarta masa, ya taɓa kafa ƙungiya tasa. A gabanmu ya zo kafa ta, ya nemi shawarwari kuma ya nemi mu shiga. Na ce masa mu da ni da Kabiru a shi ma wanda yake yanzu a Sarigiyar yana limanci, abokina ne shi ma, wanda mu ne muka fice dai a nan unguwar. To mun shiga ƙungiyar Ushaku kai tsaye kuma mun yi shiga soja badan kare ba fita. Shi sa babu, amma kowace ƙungiya muna maraba da ita. Duk ƙungiyoyin da aka yi nan dai mun san da su, amma ba mu taɓa shiga wata ƙungiya ba. Ni kaina musamman ban taɓa shiga wata ƙungiya ba. Ina nan dai a Ushaku har yanzu, kuma ina cikin kwamitin 'yan gyaran kasida a yanzu. Da ni ne mataimakin sakatare na ƙasa baki ɗaya. To kuma daga baya wani dalili ya sa na ɗan jinkirta, ba na halartar wasu abubuwa daban-daban dai da ake yi, har kuma dai aka ainihin sake wasu abubuwa da shugabanci da shugabanni, da shi kansa shugaban aka sauke shi da wani dalili. To wannan waƙiya da ta faru shine aka yi wasu, aka samar da sabon sakatare, shine Yusuf Kabara. To da ni ne mataimakinsa, to kuma daga baya sai aka sa Bala Musa Kabara shi ma ya zama mataimakinsa. To wannan duk bai zama wani abu ba. Ni ina cikin har yanzu a kwamitin gyaran kasida, amma ban taɓa shiga wata ƙungiya ta yabo ba ko ta wace ce. Iyakaci na Ushaku Nabi, kuma har yanzu ni ne can. Na ce na yi shiga sojan badakare a cikin ƙungiyar Ushaku, ban shiga wata ba kuma ba zan shiga ba. Ina nan a Ushakan Nabi kawai. A'a, ka san wanda ake gayyata shi kaɗai sai ya zama irin kai kaɗai ga yaɗin nan. To amma ni ban zama ni kaɗai ga yaɗin ba. Amma dai an sha gayyata ta, ana kuma gayyata ta majalisi, amma ba dai ni kaɗai ba. In an haɗa majalisi a gayyace ni, ni kaɗai waƙa nawa nake da ita zan yi. Wannan dai sai manya irin su Balarabe da sauransu da kuma su Rabiu. Amma dai an taɓa haɗa ma ƙungiyoyin guda biyu a wani biki da aka yi na wani Sani Gwamba za a Gwammaja, da ƙungiyar Ushaku da kuma ita Hababu. Mun haɗu gaba ɗaya mun yi wannan. To sai abin ya zama kamar gasa, har ni ma na wata waƙa ta ango da amarya, kuma aka ɗan yaba wanda shine ya ceto ƙungiyar tamu a wannan lokaci, saboda ma Rabiu ya zo da sabuwar waƙa. Mu kuma mu saba yin da mandiri ba, duk da cewa akwai masu yin aiki da mandirin, amma ba a yi a ƙungiyar Ushaku da mandiri. Sai dai akwai daga baya an ƙirƙiro wata ƙungiya da a cikin ƙungiyar Ushakun ana kiranta Ushakun Nabi India, su ne suke wannan. To amma ban da wannan mu ba mu yi ba abun nan ba. Ni dai ba a gayyata ta a matsayin ni kaɗai gayya da ni da 'yan amshi na, ban taɓa kafa irin wannan ba, kuma ba ni da sha'awar yi. To waƙoƙin ba fa wani yawa ne da su ba, amma dai da yake an yi a ɓangarori daban-daban. Na san dai na taɓa haɗa wata mata irin waƙoƙi na daban-daban na fagen fina-finai guda 100, amma waƙoƙin na dai yanzu ba su wuce 250 ba in an tattara. Amma akwai wannan doguwar kasida da kake faɗa, ita ce ake kira Alfiya, wato ta yaban manzon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma kuma ta faru ne saboda da na rubuta wata alfiya ta Hausa, to sai kishi kuma ya tashi, sai na dawo na aje wancan, sai na yi ta yaban manzon Allah wacce na sa mata ainihin Alfiya Muhammadiya. Tana na har yanzu ban gama ba, ta fi shekara 10 ana, ba wai abin nan ba, in an yi sai a ajiye, in an yi sai a ajiye, amma dai yanzu ta kammala, ina rewriting ne. Saboda haka ina kishi, ina kuma fatan Allah ya kawo lokacin da za a buga wannan ƙasida. Gaskiya ina kishinta, ita na fi so ma yanzu a ce ta zama a littafi an wallafa ta, ta tabbata. Lallai ita wannan waƙa da na kira a Alfiya, wato tarihin annabi ne, na ɗauko shi tun daga haske har gwagwarmayarsa, har annabtarsa da kuma rayuwarsa kafin annabta, har zuwa annabta, har hijira, rayuwar Makka da hijira da kuma zuwa wafati. To ita ce alfiya ta Muhammadiyya. Eh, kamar yadda na ce, na faro ta ne tarihin annabi ne kai tsaye, Tun daga farko, wato tun yana haske, a irin abin da na karanta da na gani ko da rayuwarsa tun daga ainihin yana haske har zuwa zuwansa, wato tun daga alimu zara har zuwa ya zamo haihuwa da rayuwar ƙuruciya da zamansa na Maka da samun annabta da zuwa nan, wannan abubuwan da ya ƙunshi a nan, duk abin da ya yi na yi na rubuce shi, har kuma zuwa mu'ujizoji da abubuwan da ya faru a rayuwarsa tun daga Maka har zuwa Madina kamar yadda na faɗa.
Annabi yana haske. Kai natsi ɗan yi kurin kuji ni, ɗan iya sani yake bayani na annabi ƙyazna ka bayyanawa. Gwani Allah da ya so a san shi, ya so kuma ai bauta gare shi, abin da ya faru nake biyawa, sai Allah ya yi nufin halitta. Mafi girman asalin halitta, mafi darajarsa da ɗaukakarta, shi ya yi kafin kare kowa, sai Allah ya halicci haske, hasken annabi tsarkakakke, a sannan ba komai da kowa, nufin Allah haske ya kutsa cikin taskar gabinsa tsantsa da shi akhlaaqu ta san fitowa, kasantattu kawo sun kasance da hasken annabi kun ji zance miƙaƙƙe ba karkacewa. Wai kawar hasken ma'aiki kasantattu suka samu ɗauki, kau suka bayyana ai fitowa. Annabi ne farkon halitta, kafin komai kun fahimta, ku bi ni a saura na isowa.
Ni dai na wallafa ta kuma ina alfahari da ita, ina so ta zama a ce ta zama an santa, kowa ya iya mallakarta, tunda baitoci ne sun haura dubun ma da ake faɗa. To kuma tunanina yana daɗa gamin na yi takwar uku ne, sai kuma nake tunanin ko mai da takwar biyar, shine dalilin da yasa. Amma dai ina sha'awar a ce in na mutu mutuwa wannan waƙa ta kafin mutuwa ta ce ta tabbata a rubuce insha Allah. Kuma da kuke Allah ya sa kuna abin nan, in akwai hanyoyin da za a taimaka ko da dai a rubuta ta wasu su samu, to za ku iya yi. Na kuma ba da izini zan kawo sai a tafa, ko kuma a ban iko sai in tafa sai a ga yadda za a yi. To tunda na yi ƙasida da Turanci wacce ake kira I love to see my prophet Muhammadu. To sai kuma na ɗan jagwalgwala da harshen Larabci, amma ba wanda ya santa ita ma na amma dai ban yi su sun fita kowa ya ma sani ba. Amma ta Turancin wannan kowa ya santa, an yi yayinta lokacin da ake tashin majalisin Ushakun Nabi na shayinta, kuma dai inda na je ma mafi yawa a majalisi akan nemi in yi ta, nakan yi. To ta Larabcin ce dai dama da yake ba wani iyawa aka yi ba, ba kuma ƙwarewa aka yi ba, ban ma sake ta ba, kuma ban ba kuma duba balle a abun nan. Eh to ban san kamar irin alaƙa yadda kuke nufi ba. Amma in ana nufin alaƙa ta aiki kamar a yi min tambayoyi ko a yi hira da ni ko a yi rubutu a kaina, sai in ce eh akwai. Domin jami'o'i tun daga ABU Zaria, BUK an yi thesis a kai, an yi ma'ana rubutu a kaina tun daga matakin digiri na ɗaya har PhD. Wasu kuma ma malamai daga cikin na yi musu ma irin mataimakin assistant, research assistant a Jami'ar Bayero, kamar wata malama Umma Ado a cikin BUK. Eh, sai a ɗan rera ɗin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sarki mai halitta, wahidin sarkin kaɗaita, wanda ya yi maza da mata, shi na sa farkon faɗata, jallaban maka kishiya ba. Rabbi haskaka zuciyata, taimakan ni ka ban fahimta, na yi bayani mai nagarta, yadda na ji a makaranta, in faɗa ban kukure ba, na yi salati sallamawa, gumfiyayyen annabawa.
Ina yi wa Rauda fatan alheri da bunƙasa, ta zama ta fi haka, ta mamaye ko'ina cikin Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya.
Allah ya agaje ku, ya karfafe ku, ya ba ku ikon gudanar da duk abin da kuke so, ya ɗora muku fiye da abin da kuke so, ya cika muku burukanku. Amin summa amin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.